Yanzu ku dubi Annabi Musa alayhi salatu wassalam, lokacin da matsalan nan ta faru a Misra, ya bar Misra ya tinkari Madiyana. Na ɗaya dai, a Misra ana nema a kashe shi, kaga wannan matsala ce. Da ya hito ya zo za a yi Madiyana ɗin nan, bai ma san ina ba za a yi, ma'ana bai san ba ina ne masaukin shi, bai da masauki. Inda ya zo ɗin bai san kowa ba. Yana zuwa a Madiyana, sai ya zo inda ake ɗaukar ruwa, bakin rijiya, sai ga waɗansu 'yan mata sun koma gefe, su ƙi cakuɗuwa da maza saboda suna da tarbiyya, suna da ladabi. Abin ya bashi mamaki, waɗannan mutane da ta hada hada sun koma gefe. Ya zo ya tambaye su laya, suka ce a mu ba mu cakuɗuwa da maza, sai an gama shayarwa muke shayarwa. To kuma a gidanmu babu wani mutum mai ƙarfi namiji wanda zai iya zauwa, babanmu dattijo. Ya ja musu ruwa, ya koma ya kwance shi. To da Annabi Musa ya zo, bayan ya gama ja musu ruwan nan ya kwanta, sai wata addu'a. Ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce, Allah, duk alherin da ka koro min, wallahi ina da buƙatar shi. Saboda inda ya baro ana nema a kashe shi, nan baya da masauki, ba zancen wata sana'a, ya shigo garin da bai san kowa ba. Allah sai ya karɓa mishi wannan addu'a. Na ɗaya sai ya bashi masauki, na biyu ya bashi mata, na uku ya bashi aiki, na huɗu ya samu aminci daga barazanar su Fir'auna. Addu'an nan su guda ne, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Shikenan, duk matsalar ke gare ka yi wannan addu'a, ba wai sai aure kadai ba. Dan malamai da yawa suna raba mutane su ce wai aure, a Annabi Musa da yi ba dan aure ba, cewa yana cikin matsala Allah ya kame ɗauki. A ciki sai ya samu auren, ya samu aiki, ya samu masauki, ya samu aminci. Da haka kana neman aiki ne, a aure kake so, a arziki kake so, a masauki kake so, kai wannan addu'a. Ba wanda ya kayyade ma cewa dole sai lokaci kaza ko sai bayan sallah ko kafa kaza, lokacin duk zaka yi addu'a kai. To haka addu'a annabawa su. Annabi Yunus alayhi salatu wassalam, kihi ne ya haɗe shi, haka ne ko ba haka ba? Wata addu'a yi mai sauƙi, me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inta addu'a ta kare daga nan kuma Allah ya karɓa. Annabi Ayyub rishin lahiya yayi shekaru da shekaru yana wahala, ya ce rabbi anni masani yadurru wa anta arhamur rahim. Allah, cuta ta shahe ni, kai kuma Ubangiji mai rahama. Inta addu'a ta kare. Wato ku fahimta, ba wai manuwar shine a baka addu'o'i dubanni ba ko ɗaruruwa, Allah ya karɓa shi ne abin buƙata. Annabi Zakariya da bai samu aihuwa, me ya ce? Rabbi la tazarni fardan wa anta khairu alwarithi. Allah, kar ka bar ni kadai ba da zuriya. Shikenan, addu'a da yake, la tazarni fardan. Ƙarshen ta duka in ka rubuta da linyi nawa. Amma haka kawai wani mutum da wani katon rawani shi zo ya tawalar da ku, ya ta sa ku salloli da zikirai da ibadodi, kai ta wahala, kuma Allah ya ƙi karɓa. To kuma bala'in inda yake shi ne, in ka samu biyan buƙata, to ka karɓa cewa ke. Dan tashin hankali shi ne, in ka saki shari'a, to ya Allah yana son ka da alheri, sai ya ki biya maka buƙata, saboda ka gane ka dawo. To amma sai ka je kai shirka ko kai bid'a, kuma sai Allah ya barka buƙatar ta biya, to wallahi ka shiga, ma'ana ka ƙara bacewa ke. Shi yasa wannan mutane sai ce, a to ai an zo wajen bokayen kuma an ci nasara. Ai da ba ce akai ba ya samu nasara, cewa akai Allah bai yarda ba. To in Allah madaukakin sarki ya tashi azabtar da kai, sai ya ƙyale ka, duk abin da ka roƙa na shirka din da abin da sai kuma ya tabiya wa buƙatar ka, dan ka zo lahira kuma a lokacin ka shiga azaba wadda take dawwamamma.